Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 22 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Abu Turab na tsaye a balkoni misalin ƙarfe 8 na safe. Wayarsa kara a kunnensa yana sauraron wani abokinsa. Sai da ya jira abokin nasa ya kai aya sannan ya ce, "Ina tunanin za a samu mata ne? In dai ba a samu matan ba kawai a bari. Zan yi tunanin wata hanyar." Daga ɗaya ɓangaren abokin nasa ya ce, "Amma wa kake neman ma lesson teacher ɗin?" Ya zauna saman kujerar da ke balkoni ɗin ya ce, "Wata ƙanwata ce." Abokin nasa mai suna Faruk ya ce, "Ok, in dai an samu matan zan gaya maka kaftin. Ka san mazan ne sun fi iya juriyan koyarwa." Abu Turab ya ce, "Eh haka ne, na gode da kulawa." Daga haka suka yi sallama ya koma falo ya zauna. Ɗaukan wayarsa ya yi haske ya dinga kallon sikirin ɗin ganin El Bashir ke kiransa. Sun daɗe da suka yi magana duk da shi ne baya ɗaukan kiran nasa. Can dai ya ɗaga ya kai kunne daga ɗaya ɓangaren El Bashir ya ce, "Sai aka yi yaya da baka ɗaga kirana?" Abu Turab ya jinginar da kansa da kujera ya ce, "Ya kake?" Albashir ya ce, "Saboda baka da bayanin da za ka min kan auren da kai ma kanka ne yasa baka ɗaga kirana?" Abu Turab ya gyara zama ya ce, "Babu zancen wannan auren ne yanzu. Shi ya sa ma na samu ƙwarin gwiwar ɗaga kiranka." Albashir ya ce, "Da gaske? 'Yan kwanakin da suka wuce mun yi magana da Ahmad kuma ya ce min kana gidanka da matarka." Abu Turab ya ɗaure fuska ya ce, "Matar da ya aura min?" Albashir ya ce, "Amma dakata, da gaske kaftin dan ka je ka yi ma kanka aure babu shawara da kowa, shi ne kake share 'yar mutane? Kuma kake share mutane? Me yasa kake barin mu ne? Mu ba za mu hana ka zama da matarka ba, ko ma yaya take." Abu Turab ya ce, "Ka ga Bashir, serious babu zancen wannan auren yanzu, ka san ni ba na ƙarya kuma ba ni da wata mata yanzu. Amma wannan tsakanin ni da kai ne, dan 'yan gida ba su sani ba har yanzu." Albashir ya ce, "Ban gane ba. Sakin ta kai?" Abu Turab ya ce, "Ba sa'ar aure na ba ce ita ai. Kawai tsautsayi ne da ƙaddara ya faɗa min." Albashir ya ce, "Me yasa kuma kake ɓoye wa mutane kuma tana gidanka in har da gasken ka sake ta?" Abu Turab ya ce, "Saboda muna waje ɗaya da ita har yanzu. Sannan Abba ba zai ɗauka da zafi idan ya ji na sake ta. Da Allah mu canja magana yanzu." Albashir ya ce, "To shi kenan, ina Kaduna, turo min adires ɗin gidan naka. Zan samu hutun kwana 2 insha Allah." Abu Turab ya ce, "Da gaske? Yaushe ka shigo? Kuma me ka zo yi?" Albashir ya ce, "Kawai ka bani adires yanzu ko ma me ma yi magana." Abu Turab ya ɗan yi shiru sannan kuma ya ce okay, daga haka ya katse wayar. Ya ɗan yi jim bayan kusan minti 5 kawai ya tura masa adires ɗin sannan ya miƙe ya wuce sama. Ɗakin Jidda ya buɗe ya ganta tana faman shafa man gashi a dogon gashinta ya cika ko'ina ya kwanta atamfa ce a jikinta. Ta ɗaga kai tana kallon shi fuskarsa babu yabo babu fallasa shi ma yake kallon ta. A hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Idan da abin da za ki yi a ƙasa ki sauka yanzu ki zuwa anjima ba na son ganin ki a ƙasa." Ita dai bata ce komai ba ya juya ya bar ɗakin ya bar bakin ƙofar. Miƙewa ta bayan ta yi fakin gashin ta saka hula ta sauka falo. Zaune ta gan shi a falon yana riƙe da remote ta sunkuyar da kanta ta wuce kicin. Dankali ta shiga ferewa ta soya ƙwai sannan ta fito kicin ɗin riƙe da plate ɗin ƙwan. Ya bi ta da ido ganin za ta wuce sama ya ce, "Ina shayin?" Shiru ta bata ce komai ba ya ce, "Koma." Ba musu ta juya ta koma kicin ɗin ta sa ruwan zafi sannan ta haɗa shayin a kofi. Ta ƙara fitowa kicin ɗin. Still yana kallon ta ya ce, "Wane ruwa kike sha a gidan nan?" Tana kallon sa ta ce, "A ban ɗaki nake sha ko a famfon kicin." Buɗe baki yana kallon ta da mamaki can ya miƙe ya ce, "Ruwan ban ɗaki?"
Sosai gabanta ya faɗi ta fara komawa baya ya lura da hakan. Gudun kar ta saki ruwan shayin hannunta tunda ya san ba saitin kirki gare ta ba, a hankali ya ce, "Je ki ajiye abin hannunki ki dawo." A sanye ta wuce sama bayan ta ajiye filet da kofin ta miƙe ta fito a sanye. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Tsaye ta gan shi har sannan yana jiranta ta maƙale jikin stairs. Bayan ta sauko cikin rawar murya ta ce gani. Juyawa yana kallonta ta sunkuyar da kanta da sauri. Daga sama har ƙasa yake kallonta. Riga da siket na atamfa da ya kama ta babu abin da kayan ya ɓoye na surarta. Ya runguma hannunsa ya ce daga yau kada ki sake sa atamfa a gidan nan. Ta ɗan kalle sai kuma ta ƙara sunkuyar da kansa ya ce idan ba ki son abayar da nake siyo miki ki yi yawo ba kaya kawai. Ita dai bata ɗago ta kalle shi ba. Bata ce kuma komai ba. Ya ce sannan kika ce ruwan banɗaki kike sha? Ta maraice ta girgiza masa kai ya ce me? Sai cikin dare ne nake sha a banɗaki amma da safe da rana da yamma na famfon kicin nake sha. Gani ta yi ya nufo ta ta juya da sauri za ta koma sama ya ce Allah idan kika motsa daga nan zan miki abin da ban taɓa miki ba. Wato zan faffalla miki mari. Kuka ta fara yi tana hawa stairs ɗin da ɗaiɗai da ɗaɗɗaya cikin rawar murya ta ce don Allah ka yi haƙuri. Yana isa ta fasa ƙara ta durƙushe a wajen ta ce ka yi haƙuri don Allah. Bai ƙarasa kusa da ita ba ya ce shi ruwan firjin na waye? Ta ɓoye fuskarta ta ce naka ne. Ya ce ni na ce miki nawa ne? Ta girgiza masa kai ya ce to daga yau kika sake shan ruwan famfo a gidan nan wallahi sai na mare ki. Ta gyaɗa masa kai da sauri ya ce tashi ki bar nan. Miƙewa ta da sauri ta haura sama sai a sannan ta juyo tana kallon shi a downstairs. Yana tsaye yanda ta bar shi da sauri ta shige ɗakinta. Bayan azahar Albashir ya iso gidan. Abu Turab ya fito ya shigo da shi. Abu Turab ya saka hannu a kafaɗar cousin ɗin nashi yana murmushi ya ce Yarima da kanshi. Albashir na murmushi ya ce kwana da yawa. Sosai suka shige da Abu Turab sai dai ya fi Abu Turab ɗin haske suna shige sosai don ya fi shige da Larabawa wanda hakan ke nuna ƙila shi ɗin ruwa biyu ne. Albashir na bin gidan da kallo bayan sun shigo ya ce komai perfect sai dai kuma ba Anisa. Ba Anisa ce ta fara shigowa gidan ba. Abu Turab ya shafa sajensa kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce kwanan nan za ta shigo gidan insha Allah. Bikin Ahmad saura 'yan satuttuka bayan bikinsa sai in yi masa babban magana. Albashir ya shiga bin falon da kallo ya ce amma dakata ina take? Ina nufin matar da ka aura. Abu Turab ya haɗe kai ya ce wace matar? Albashir ya ce wacce muka ji labarin ka aura ma kanka mana. Abu Turab ya ce please hakan na ɓata min rai. Na ce maka ba matata ba ce ka daina. Albashir ya ce eh haka ka ce amma me yasa baka sanar ma kowa babu auren ba? Taku suka ji a stairs Abu Turab ya saci kallon stairs ɗin da sauri Albashir dai bai juya ba sai kallon Abu Turab yake yana jiran amsarsa Jidda ta sauko. Tana tafiya a hankali ta shigo falon da gani ka san a tsorace take. Kallon Abu Turab da ke kallonta ta yi ganin irin kallon da yake mata ta ɗan tsaya ta ƙi ƙarasowa. Albashir ya juya ya kalli inda Abu Turab ke kallo lokaci ɗaya Abu Turab ya miƙe. Ta maraice tana kallon sa ta ce, kai ne ka ce in daina shan ruwan banɗaki ƙishi nake ji. Fuska ɗaure ya ce juya ki koma. Juyawa ta yi da sauri ta koma sama sai a sannan ya koma ya zauna yana kallon Albashir da ya bi ta da kallo. Abu Turab ya ɗau throw da ke gefensa ya jefa ma Albashir da ya bi Jidda da ido. Sai sannan Albashir ya ɗauke idonsa sai kuma ya ɗaga kafaɗa. Yana kamar mai lissafa magana ya ce, ita ce tsohuwar matar taka? Abu Turab na kallonsa da wani yanayi ya ce, ai ba hakan ne kuma ya baka damar ka dinga mata wannan kallon ba. Albashir ya shiru yana danna wayarsa kamar ba zai ce masa komai ba sai kuma ya kalle shi ya ce, na ga kamar ganinta ya fi jinta ne, ita ce 'yar hayin gasar?
Abu Turab ya masa wani kallo ya ɗau remote yana canja channel. Albashir ya ce, ko dai a gidanka ne ta samu canjin nan? Gaba ɗaya ka ganta kuwa, gaskiya tana da sura mai kyau. Abu Turab ya miƙe ya ce, ka daina wannan please. Albashir yana shafa gashinsa ya ce, me haka? Ka yi haƙuri dai. Abu Turab ya dinga kallonsa da wani yanayi domin ya shiga fushi. Ya koma ya zauna yana canje-canjen channel. Albashir ya bi falon da kallo ya ce, ina buƙatar wani abu mai sanyi yanzun nan. Haka kake treating ɗin baƙinka idan sun zo? Miƙewa Abu Turab ya wuce kicin. Albashir ya bi shi da kallo. Firij ya buɗe ya ɗau bottle water ɗaya sannan ya fito sama ya wuce yana cewa, in dai ni zan kawo maka ruwa za ka daɗe baka sha ba. Albashir ya bi shi da kallo yana ɗan murmushi can ya girgiza kai. Buɗe ƙofar ɗakin Jidda Abu Turab ya shiga. Zaune ya ganta ta takure waje ɗaya, tana ganin shi ta gyara zamanta ta yi nare-nare da ido tana kallon shi. Ya ajiye ruwan gaban mirror ya juyo fuska a tamke ya ce, me na ce miki ɗazu? Shiru ta ya ce, ba na ce miki kar na sake ganin kin fito ba? Hawaye cika idonta ta ce, ruwa ai na je in ɗauka, ba ce mun kai daina shan na ban ɗaki ba. Ya ce, me yana ki ɗauka ɗazu da kika sauko? Shiru ta bata ce komai ba ya ce, zo ki ɗauka. Miƙewa ta yi ta tafi gun madubin ta ɗau gorar ruwan yana kallon ta ya ce, sannan ba na ce kada ki sake sa irin kayan nan a gidan nan ba? Ta kalle shi ta ce, ai ɗazu ka gaya min, ina ce daga yau ka ci. Bai kuma cewa komai ba ta koma ta buɗe ruwan, sai da ta sha ruwan sannan ya juya ya fita a ɗakin. Sai ya ga Albashir a falo hannunsa riƙe da kwalin lemon Chivita yana sha. Abu Turab ya zauna ya ce, me kake so na lunch? Zaunawa Albashir ya ce, ni gaskiya na ƙoshi, kawai huta nake so. Abu Turab ya ce, okay, mu je sama. Miƙewa ya fara tafiya sama, Albashir ya miƙe ya bi bayansa riƙe da lemonsa. Abu Turab ya kai shi part ɗinsa, zaunawa Albashir ya gefen gadon cikin bedroom ɗin. Bayan ya rufe lemon hannunsa ya ajiye ya ce, tsarin gidan ya yi sosai. Yana faɗin haka ya kwanta. Abu Turab dai na tsaye gaban madubi yana kallon sa ta madubin. Can dai ya ce, zan je in dawo yanzu. Albashir ya ɗago ya ce, ina za ka? Ya ce, na samo abinci. Daga haka ya nufi ƙofa ya fita, yana isa ƙofar Jidda ya buɗe. Ya ɗan haɗe rai ya ce, ɗauko hijab ɗinki. Ki same ni a waje. Daga haka ya wuce. Yana cikin mota Jidda ta fito da hijabi har ƙasa. Sai da ta shiga gaban motar sannan ya yi hon, mai gadi ya hau ya buɗe gate ɗin. Jan motar ya suka fita a gidan. Wani babban wajen cin abinci ya tafi ya siya musu shi da Albashir fried rice da chicken. Jidda dai na zaune kan kujerar da ya nuna mata a cikin wajen. Sai bin mutanen wajen take da kallo don baka taɓa cewa tare suke da Abu Turab ba don bai ko sake kallon inda take ba. Wani mutumi ne ta ga ya ja ɗaya daga cikin kujerun tebul ɗin da ke wajen ya zauna. Ya ɗaga facing cap ɗinsa yana kallon ta. Ta saci kallon Abu Turab da ke zaune wani tebul can yana jiran oda ɗin da ya yi. Ta sake kallon mutumin, ya sakar mata murmushi mai kyau, ta sunkuyar da kanta da sauri ya ce, hello. Yaya kike, kina jiran oda ne? Ta saci kallon Abu Turab da ta ga kallon direction ɗinsu yake ko ƙiftawa babu. Sosai gabanta ya faɗi, cikin rawar murya ta ce, yayana na nan fa. Mutumin ya bi wajen da kallo, kawai gani ya Abu Turab ya nufo su. Ita dai gabanta sai faɗuwa yake. Abu Turab na isowa yana kallon mutumin babu yabo babu fallasa ya ce, bata gaya ma tana da aure ba? Mutumin ya miƙe ya ce, ka yi haƙuri. Abu Turab bai tanka mishi ba, ya ja wani kujerar ya zauna yana kallon ta. Mutumin ya ƙara ba shi haƙuri, nan ma ya ƙi amsawa har mutumin ya bar wajen. Jidda ta saci kallonsa suka haɗa ido, ya jefa mata wani kallo ya ce, ko tausayin rayuwarki ba ki ji har za ki fara kula maza ko? A hankali ta ce, ni ba ni na kira shi ba, kawai zuwa ya ce. Ya ce, to bari ki ji, har sai kin gama jami'a kin fara aiki kafin ki kalli kowane namiji balle har ki kula shi. Ta gyaɗa mishi kai kawai ya ci gaba da danna wayarsa.
Har aka kawo masa oda da ya yi take away. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Me za ki ci?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ko me?" Tsaki ya miƙe ya bar wajen, jollof rice ya yi mata oda da kazar ita ma. Sannan suka bar wajen cin abincin tana riƙe da ledar nata. Ta wuce ɗakinta bayan sun isa gida. Abu Turab na shiga bedroom ɗinsa ya tadda Albashir a kwance yadda ya bar shi idonsa a lumshe, falon ya koma ya zauna. Bayan la'asar Abu Turab ya sauko downstairs ya sami Albashir da ke zaune yana jiransa. Albashir ya ce, "Idan ba za ka je ba ni in tafi mana, ina da wajajen da zan je yau ɗin nan. Gobe zan tafi fa." Abu Turab ya miƙa masa wayar hannunsa ya ce, "Anisa." Amsar wayar Albashir ya yi ya kai kunne, Abu Turab ya ajiye mukullin motarsa sannan ya koma sama. Albashir ya amsa gaisuwar Anisa ya ce, "Ya kwana biyu?" Anisa ta ce, "Alhamdulillah. Ya gaya min kuna tare yanzu." Albashir ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh, ɗazu na shigo Kaduna. Ina wajen shi yanzu." Ta ce, "Ok, ya su Ummi?" Ya ce, "Ban je ba." Anisa ta ce, "Ayya, to ya garin?" Ya ce, "Lafiya lau. Ina da tambaya da zan miki Anisa. Na san ba za ki ɓoye min ba." Kafin ta ce komai ya ce Anisa Bashir ya ce, "Shi kenan." Ta ce, "Maza gaya min, ina sauraron ka." Ya ce, "Ali ya gaya miki gaskiya na cewar ya saki yarinyar nan?" Anisa ta yi shiru da fari, can kuma cike da ɗaurewar kai ta ce, "Yarinya? Wace yarinyar? Kuma sakin me?" Shiru Albashir ya can ya ce, "Ok, to shi kenan. Bari zan ɗaga kira." Daga haka ya katse wayar. Ganin daga dukkan yanayi dai bata san komai akan hakan ba. Sake kira ta yi, ya ajiye wayar gefensa ya jingina da kujera. Abu Turab na tsaye a ɗakin Jidda da ke rakuɓe jikin gado. Yana kallon ta yake cewa, "In har muka shigo gidan nan kika wani sauko wai za ki ɗau wani abu, za ki sha mamaki na. Duk abin da za ki yi, ki yi ki gama yanzu kafin mu dawo." Ta gyaɗa masa kai kawai kamar wanda ya tuna wani abu ya juya da sauri yana kallon ƙofa. Lokaci ɗaya ya fice daga ɗakin ya sauka downstairs yana kallon Albashir da manyan idanuwansa. Ya ce, "Ina fatan dai baka gaya mata komai ba bayan gaisawa." Albashir ya ce, "Ƙwarai kuwa baka ce min haka ba. Na tambaye ta ko gaskiya ne ka saki yarinyar nan kamar yadda ka faɗa, amma daga yadda na kula kamar bata san komai kan maganar ba ma." Abu Turab ya zaro ido ya ce, "Wayyo Allah, me yasa za ka yi mata wannan maganar Albashir? Duka fa bata san da maganar ba." Miƙewa Albashir ya ɗau makullin motar Abu Turab ya ce, Ni ai baka ce min bata sani ba, ga ta nan ma tana kira, ka ɗauka ka ji me za ta ce." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Abu Turab ya bi shi da kallo zuciyarsa na ta farfasa. Ɗaukar wayarsa ya ga kiran Anisa har biyar. Ya yi silent ɗin wayar kawai ya bi bayan Albashir. Ɓangaren anti suka fara shiga suka gaishe ta bayan sun isa gidan. Anti na kallon Albashir ta ce, "Har ka iya zuwa wai gidansa Albashir, ni fa na tattare lamarin Abu Turab na watsar a gefe. Ban ga dalilin da zai dinga ɓoye-ɓoyen cewar ya saki yarinyar nan ba. Ko me fa'idar zama a gida ɗaya da ita bayan ya sake ta? Oho, wa yake yaudarar wani? To ni dai kawai zan gaya wa abbansa na dawowa sati mai zuwa zan sanar masa komai. Wannan ai iskanci ne." To ko minti 5 ba a yi da muka gama waya da mahaifiyar Anisa ba, labari ya je musu. Kana tunanin za ka iya ci gaba da ɓoye musu ne dama? Wallahi yanzu haka duk hankalina a tashe yake. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su ba auren amma ya faskara. Kallonta kawai Abu Turab yake yi shi Anisa ma bai na Anisa bai dame shi ba kamar na Abba da ta ce za ta sanar ma ya saki Jidda kuma yana zaune tare da ita. Gaba ɗaya ya ji hankalinsa ya yi mugun tashi, waje ya nema ya zauna jin har kansa ya fara juya mishi. Albashir ya ce, "Ni ban ga abin ɓoye-ɓoye a nan ba, kawai kowa ya sani ba matarka ba ce. Kana zaune gida ɗaya da macen da ba muharramarka ba, waye yake haka?"
Abu Turab ya kalli anti da ta ci gaba da abin da take babu fara'a a fuskarta. Ya ƙasa da murya ya ce, amma anti kin san Abba ba zai yi farin ciki idan ya ji na sake ta ba. Kuma zai yi fushi da ni, kuma ni saboda ba na son ɓacin ranki ya sa na sake ta. Idan kika gaya ma Abba cewar na yi hakan, ai kuwa wallahi ba zai ɗauka da sanyi ba. Ni gaba ɗaya kaina ya kulle. Anti ta juya a fusace ta ce, ni kuma dole in sanar masa duk abin da zai faru ya faru. Wato kana farin ciki da zama a waje ɗaya da ita ko? Shi ya sa ka daina dawowa weekend gidan nan. Sai dai ka sauka gidanka ka ƙara weekend ɗinka ka wuce. Haka zaman naka da ita ya yi daɗi duk da ba matarka ba ce ashe? To kuwa za ka sha mamaki na. Ya girgiza kai ya ce, anti ni weekend ɗin ma gaba ɗaya fa na daina dawowa. Jiya ne kawai na dawo saboda Albashir ya ce min yana hanya. Anti ta ce, wato ita kaɗai ke yanda ta so a ƙaton gidan ko? Ka sakar mata babban gida ka ta ci karenta babu babbaka. Ba zai yiwu ba wallahi. Shiru ya yi bai ce komai ba. Anti ta ce, don me idan kuwa ta ci gaba da zama a gidan nan naka gwara ka dawo da ita nan. Dama mai aiki za ta tafi garinsu jibi. Ka ga ba wani zai ce ta bar nan gidan ba wata rana. Kallonta kawai Abu Turab ke yi gabansa na bugawa ta yi masa tsawa ta ce, kallon me kake? Ko ba za ka yi abin da na ce ba ne? Ya girgiza kai ya ce, anti can ɗin ma ina tabbatar miki da cewa ba sai wani ya ce ta tafi ba za ta tafi. Wallahi ita kaɗai ce babu kowa. Anti ta ƙara masa wani tsawa ta ce, na ce ka dawo da ita gidan nan ko ban isa ba? Ya sunkuyar da kansa lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi can ya kalle ta cikin sanyi ya ce to. Sannan ya miƙe ya nufi ƙofa ta bi shi da harara tana huci. Albashir ya ɗan yi murmushi ya ce, amma ta ya normal mutum zai dinga yin abin da Abu Turab yake? Cike da ɓacin rai anti ta ce, ato ni abin gaba ɗaya ya dame ni. Wallahi da lamarin nan nake kwana nake tashi a raina. Ya ce ya sake ta hakan ya yi na sani to kuma zaman me suke tare idan an yi magana ya ce abbansa. An ce masa da abban nasa ya san ya sake ta zai bar shi ya ci gaba da zama gida ɗaya da ita ne? Ga yarinya ido a buɗe. To zaman iskanci yake son fara yi da ita ko me? Dan dai shi ma ba saiti gare shi ba kuma ba jin magana yake ba. Ka sani na sani shi ya sa bai ɗauki zaman da yake a ɗaki. Zaman da suke a waje ɗaya wani abu ba. Albashir ya miƙe ya ce Allah ya kyauta, daga haka ya fita. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.